Mata, mazajen ku aminan ku ne, mazajen ku ƴan uwanku ne, mazajen ku ta wani ɓangaren har suna kamanceceniya da iyayenku. In kuka kasance masu darajta mazajen ku, to wallahi wa'yansu ma ba za su yi shakkar wulaƙanta mazajen ku ba. Idan ya zama na ke kina da miji, biki tsaya kin martaba mijinki, kin ga mutuncin shi ba, kin tsaya kin kula da damuwarsa da abin da yake so da wanda baya so, to wallahi ba yanda za a yi zamantakewar ku ta yi daɗi. Kuma duk wanda take gudun kishiya sai ta kasance mai kisisina, mai gwalli, mai karuwanci a gidanta. Ya zama na a ce kalmar karuwanci an same ta a gidan matan aure. Mace wadda ake nufi da karuwanci, wadda ta iya komai, ta iya sarrafa miji, ta iya lailaye mijinta duk yanda ake buƙatar sa. In ta riƙe shi a hannu, duk duniya ba mai iya ƙwace mata shi sai Allah. Kaddara aure tana hawa, ta fi hawa wa'inda ba su kula da mazajensu. Wallahi in ka ga miji namiji daga yin aurensa yana sha'awar ya ƙara aure, to wallahi da akwai abubuwan da dama baya samu a gurin matarsa. Wani kuma da akwai kaddara wanda Allah yake kawo mutum, kaddara ce wannan, zai ce yana da kaddara yin aure. Amma mace, ki ga martaban mijinki, ki mutunta mijinki. In ke ga mijinki yana yin wani abu ba daidai ba, zaune da shi cikin hikima. Ba wai ba a yi wa miji wa'azi, ba a yi wa miji wa'azi. Ba ke Allah ya ɗora ki masa wa'azi ba, shi dai Allah ya ɗora shi a saman ki akan ki masa wa'azi. Amma miji ba a masa wa'azi, ba a cewa dole sai an gaya masa gaskiya. Mace an santa da dabara da hikima, ta hikima ake nusar da miji. In ya ki fahimta, na gaba da shi ake kaiwa. In kika ce za ki masa faɗa, to za ki iya kasara aurenki. Da haka ƴan uwana, iyayenmu mata, sai kun gane, kun kiyaye martaba miji na saka miji ya mutunta ki, ya mutunta waninki. Amma duk lokacin da zaki masa wani abu, kiga kamar alfarma kika yi masa, ko bai kai ma ki masa ba, kamar komai kika yi masa kawai kamar yana cikin alfarma ne. Wallahi tallahi, a auratayya babu alfarma. In aka kiyaye kuma za a samu inganci, kuma za a samu kyakkyawar rayuwa. Wassalamu alaikum rahmatullahi.